Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a yanzu za ku ji cewa yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana Isra'ila cikin waɗanda suka aikata abin da ta kira abun kunyar cin zarafin ƙananan yara, ƙasashen Masar da Qatar sun ce za su ci gaba da faɗi tashin ganin an tsagaita wuta. Wakilin Amurka na musamman a Sudan ya yi gargaɗin cewa nan da kowane lokaci dakarun RSF na iya ƙwace garin El Fashir da ke hannun dakarun gwamnati. A Najeriya ko yau ne al'ummar ƙasar ke bikin ranar dimokuraɗiyya da aka fi sani da June 12, sai dai masharhanta na cewa
mutane da yawa har yanzu ba su kai ga sabawa da ita wannan rana ba, sun fi ɗauka cewa ita ranar komowa mulkin farar hula, wato 29 ga watan Mayu, ta fi tarihi, ta fi muhimmanci.
Har wa yau a Najeriya, ta'adar nan da 'yan bindiga ke yi ta sanya wa manoma haraji kafin zuwa gona, musamman a wannan lokaci na damuna da kuma ake fargabar fuskantar ƙarancin abinci, na daɗa ƙaruwa. Ko ya lamarin yake a jihar Kaduna?
Akwai yankunan kuma da noman ne ma ba zai yi wa kwata-kwata, imma sun hana, imma ana tsoron su.
Garurukan sun kai garuruka bakwai na kawai gudun hijira, kuma in sun je noma ne da kasan ana bin awaki haka ake mai tara-tara.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda za ku ji yadda ambaliya ta janyo mutuwar mutane 15, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Masar da Qatar sun ce za su ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza bayan samun martanin farko a hukumance daga ƙungiyar Hamas akan shirin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya. Ƙasashen biyu da wato basu bayar da cikakken bayani kan abin da martanin na Hamas ya kunsa ba. A birnin Washington, kakakin ma'aikatan tsaron ƙasar John Kirby ya ce ana duba martanin na Hamas. Ƙungiyar dai ta ce za ta hau teburin sulhu da zuciya ɗaya.
A Hamas official, Azat Rishk, said the response opened up a wide
Wakiliyar BBC ta ce wani jami'in Hamas, Azet Tarek, ya ce martanin nasu ya buɗe ƙofar cimma yarjejeniya. To amma wani jami'in Isra'ila da ya nemi a sakaye sunansa ya zargi Hamas ɗin da sauya wasu muhimman sassa na daftarin yarjejeniyar. Da haka a wajensu tamkar ta yi watsi da yarjejeniyar ne. A karan farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya Isra'ila da Hamas cikin jerin ƙasashen da ko kuma jerin waɗanda suka aikata abin da ta kira abin kunyar cin zarafin ƙananan yara. A cikin rahotonsa na shekara-shekara kan yadda tashe-tashen hankula ke shafar yara, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yaƙin da ake yi a Gaza ya haifar da cin zarafin yara da ba a taɓa ganin irinsa ba. Gwamnatin Isra'ila dai ta mayar da martani a fusace bayan bullar labarin shirin ɗaukar wannan mataki a makon jiya. Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya bayyana Majalisar Ɗinkin Duniyar a matsayin abar wasan kwaikwayo. Ita dai Majalisar Ɗinkin Duniyar na sakin sunayen ne domin kunyata duk ƙasar da aka samu da laifi irin wannan. Wani hari da Isra'ilan ta kai a kudancin Lebanon ya kashe mutane huɗu, ciki har da wani kwamandan ƙungiyar Hezbollah. Ƙungiyar ta bayyana sunansa Talib Abdullah. Yana daga cikin mayaƙan Hezbollah da aka kashe a cikin watanni 8 da suka kwashe suna gwabzawa da Isra'ila. Kafofin watsa labaran ƙasar Lebanon sun ce an yi amfani da jirage marasa matuƙa a harin da aka kai garin Joya. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jakadan Amurka na musamman a Sudan ya yi gargaɗin cewa daga nan zuwa kowane lokaci dakarun RSF na iya ƙwace garin El Fashir da suka yi wa ƙawanya. Yayin wata hira da BBC, Tom Perriello ya yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin nan take.
The situation in Al Fashir is horrific. We've already seen way too many civilians killed.
Ya ce halin da ake ciki a El Fashir ya yi munin gaske, fararen hula da dama sun rasa rayukansu. Kana lamarin zai ƙara munana idan garin ya subuce daga hannun dakarun gwamnati. Dubban ɗaruruwan fararen hula da suka yi gudun hijira fiye da shekara guda ne ke neman mafaka a garin na El Fashir. A cikin watanni biyun da suka gabata, dakarun RSF sun yi wa garin ƙawanya, wanda kuma shine ɗaya tilo da ke ƙarƙashin ikon sojoji a ɗaukacin yankin na Darfur.
Hukumar Lafiya ta Tarayyar Turai ta yi gargaɗin cewa cutar zazzaɓin cizon sauro ta dengue da sauran cututtuka da sauro ke yaɗawa na ƙaruwa matuƙa gaya a nahiyar. Cibiyar kare yaɗuwar cututtuka ta Turan ta ce sauyin yanayi na samar da yanayi mai kyau ga ƙwari masu haɗari, kamar nau'in sauran da ke yaɗa cututtukan zazzaɓin dengue da cutar Zika. Yanzu dai an gano waɗannan a ƙasashe 13 na EU, ciki har da Faransa da Spaniya da Girka har zuwa abin da ya kai arewacin Paris. Adadin mutanen da ke kamuwa da zazzaɓin na dengue a Turai ya ninka a bara kaɗai. Kazalika an gano nau'in wani sauro da shi ma ke yaɗa zazzaɓin a Cyprus. Ga waɗanda ba su sani ba dai, zazzaɓin dengue cuta ce da macen sauro ke yaɗawa a tsakanin al'umma. A don haka ana shawartar masu rayuwa a Turan su riƙa kawar da ajiyayyen ruwa su kuma riƙa kwana a gidan sauro. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, Masar da Qatar sun ce za su ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza, bayan samun martanin farko a hukumance daga ƙungiyar Hamas akan shirin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya goyi baya. Ƙasashen biyu dai ba su bayar da cikakken bayani akan abin da martanin na Hamas ya kunsa ba. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
A Washington, kakakin Majalisar Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, John Kirby, ya ce suna nazartar martanin na Hamas da ta ce za ta goyi bayan shirin nata. Hamas ɗin da ta ce shirin da ta gani na baya-bayan nan abin a yaba ne, sai dai wani babban jami'i ya shaida wa BBC cewar Hamas ɗin na son a kawo ƙarshen rikicin da ake yi na dindindin tare da janyewar dakarun Isra'ila daga Gaza baki ɗayansu. Wani jami'in Isra'ila da ba ambaci sunansa ba ya zargi Hamas da sauya wasu jigajigan sassa na yarjejeniyar. Sai dai John Kirby ya ce suna duba martanin ɓangarorin biyu na baya-bayan nan.
We're in receipt of this reply that Hamas delivered to Qatar and to Egypt.
Mun karɓi martanin da Hamas ta gabatar ta hannun Qatar da kuma Masar, muna kuma nazartar sa yanzu haka, kuma ina tunanin cewar iya abin da za mu iya yi kenan tunda mun samu wannan martanin a hannu yanzu, kuma za mu yi aiki a kansa. A hannu guda kuma, a karon farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka Isra'ila da Hamas cikin jerin ƙasashe da suka aikata abin kunya wajen take haƙƙin yara. A cikin rahotonsa na shekara-shekara kan yadda tashe-tashen hankula ke shafar yara, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yaƙin da aka yi a Gaza ya haifar da cin zarafin yara da ba a taɓa ganin irinsa ba. Gwamnatin Isra'ila ta mayar da martani a fusace bayan bullar labarin shirin ɗaukar wannan mataki a makon jiya.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To idan ku muka je Najeriya, yau ce ranar dimokuraɗiyya a ƙasar. Tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ce ta sauya ranar daga 29 ga watan Mayu zuwa ranar 12 ga watan Yuni, ranar da aka gudanar da zaɓen 1999, zaɓen da ya bar baya da ƙura. Tuna dai gwamnatin Najeriya ta ayyana yau Laraba a matsayin ranar hutu domin bikin wannan rana. Kana idan an jima kaɗan ne shugaba Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da jawabi ga 'yan ƙasar. To ko menene muhimmancin wannan rana da aka fi sani da June 12? Tambayar kenan da na yi wa Malam Munir Dan Ali, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Eh to, ka san asalin abin dai shine ita ce ranar da aka yi zaɓen nan na 1993, wanda ake nuna shine kamar zaɓe mafi tsarki a zaɓuka da yawa da aka yi a Najeriya, wanda amma shi ma akwai takaddama a kan shi. To saboda masu rajin wannan batun zaɓe sun zo sun kafa gwamnati tun ana kaman ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari, wanda ka san jam'iyyar da ta kai shi ga mulki ita ce jam'iyyar da ta haɗa da haɗakar ɓangaren shi na CPC da kuma ɓangaren Tinubu ACN. To shi ne ya sanya tun a lokacin na a ƙarƙashin Muhammadu Buhari aka mai da wannan rana ta zama ita ce ranar dimokuraɗiyya, saɓanin abin da aka riƙa yi kafin nan, wato ranar da aka koma mulkin da yanzu aka shiga shekaru 25 ana yi wannan jamhuriya da ake kai.
Ka yi maganar an sauya wannan rana a lokacin mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, kamar menene manufar yin hakan?
Manufar ita ce domin shi Muhammadu Buhari da kuma musamman su Bola Tinubu, wanda suke ganin sun ci gajiyar ko kuma su ne magaddan wancan zaɓe na 1993 a wannan rana ta 12 ga watan Yuni. To shi ne ya sanya suke ganin za su iya karkata tsarin Najeriya ya koma kan wannan ranar. Wasu kuma suna ganin ai ranar da aka samu aka sake komawa ga mulkin farar hula, ranar da ita wannan jamhuriya da ake ciki ta fara, kamar tafi muhimmanci. In kuma ana neman wata rana ce daban, akwai kuma ranar da aka samu mulkin kan Najeriya, shine ranar da aka yi fara aiki da tsarin zaɓaɓɓun shugabanni farar hula na Najeriya, wato 1960, 1 ga watan Oktoba, ranar mulkin kai ta Najeriya.
Ana biki a gidan sukari ya ce in gani a ƙasa, kamar akwai wani tasiri da hakan ya yi bayan sauya ita wannan rana?
Zai wuya, shi ya sanya kamar ma akwai ɗan ruɗani. Mutane da yawa har yanzu ba su kai ga sabawa da ita wannan rana ba, sun fi ɗauka cewa ita ranar komowa mulkin farar hula, wato 29 ga watan Mayu, ta fi tarihi, ta fi muhimmanci. Amma su waɗanda suke ganin cewa ita waccan rana ita ce wato ranar da ta fi tasiri a gare su, suka mai da ita. To ga ɗan Najeriya da a wannan marar suke fama da matsalar tsadar rayuwa da kuma tambayar cewa shin mima dimokuraɗiyya ko mulkin farar hula ya tsinana masu, kaga duk ba ranar ko May 29, wato 29 ga watan Mayu, ko ranar 12 ga watan Yuni ta dame su ba.
Malam Manir Dan Ali kenan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. To kamar yadda na sanar da ku tun da farko, bayan kammala wannan shiri ne shugaba Bola Ahmad Tinubu na Najeriya zai gabatar da jawabi ga 'yan ƙasar albarkacin wannan rana. Da haka sai ku tara shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To albarkacin ranar dimokuraɗiyyar a Najeriya, gwamnan jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar ya sanar da yin ahuwa ga wasu fursunoni 110 da ke tsare a gidan yari. Gwamnan ya yi hakan ne a wata ziyara da ya kai gidan yarin a wani ɓangare na bikin ranar dimokuraɗiyyar. Daga Kaduna, Yusuf Tijjani ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, wanda ya isa gidan gyaran halin tare da rakiyar wasu mukarrabansa, ya ce sakin fursunonin su 110 wani lamari ne da ke cikin ƙudurorin gwamnatin jihar Kaduna na kai ɗauki ga waɗanda ke tsananin buƙata. A wani takaitaccen jawabi da ya yi wa fursunonin, Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa:
I came to this custodial center today with mixed feelings. We are celebrating our Democracy Day.
Ya ce yau na zo wannan gidan gyaran halin ne cikin wani yanayi na susar zuciya, inda a ɓangare guda muke murnar zagayowar ranar demokuraɗiyya, ranar da aka ware domin tunawa da irin sadaukawar da wasu suka yi domin mu zauna cikin 'yanci da walwala. A kuma ɗaya ɓangaren na kasance a nan ne domin in ga 'yan uwanmu maza da mata waɗanda suka gamu da ƙaddarar rayuwa. Babu wata al'umma da za ta wanzu ta kuma ɗore ba tare da bin doka da oda ba. Wajibi ne a kowane lokaci 'yan ƙasa su kaucewa aikata laifi tare da biyayya ga mahukunta. Ko da yake mun lura cewa akwai wasu 'yan ƙasa da suka tsinci kansu a nan saboda rashin damar samun adalci ko kuma na rashin iya biyan tara na wasu ƙananan laifuffuka da suka aikata. Gwamnatinmu ta kafu ne a bisa gaskiya da adalci, kuma a shekara ɗaya da muka yi a kan mulki, mun saki wasu fursunoni a watan Oktoba da kuma sakin wasu a bukukuwan sabuwar shekarar 2024. Kuma ina sanar da cewa a yanzu za mu saki fursunoni 110 ne domin bikin ranar dimokuraɗiyya.
Today to mark the celebration of 2024 June 12 Democracy Day.
Bugu da ƙari dai, gwamna Uba Sanin ya kuma baiwa fursunonin da aka sako kuɗi naira 30,000 kowannensu a matsayin kuɗin mota zuwa gidajensu, tare da sanar da tallafawa gidan gyaran halin da motoci da kuma na'urar lantarki mai amfani da hasken rana da wasu kayayyaki domin inganta ayyukan ma'aikatan gidan yarin. Daga cikin waɗanda suka halarci sakin fursunonin dai har da fitaccen lauyan nan mai fafutuka a Najeriya, Mr. Femi Falana, babban lauyan Najeriya, wanda ya bayyana cewa:
The historic release of 110 convicts from the Kaduna Correctional Center.
Is one of the best programs outlined this year.
Ya ce sakin fursunoni 110 mai matuƙar tarihi da aka yi daga gidan gyaran hali da ke Kaduna shine abu mafi mahimmanci da aka yi a wannan shekarar a bukin ranar demokuraɗiyya. Ɗaya daga cikin fursunonin da Allah ya tarfawa garin su nono suka ci gajiyar wannan afuwar da yi, ya bayyana yadda suka ji da wannan karamci.
On behalf of my brothers or friends, the inmates, I am here to thank him.
Ya ce a madadin 'yan uwana ko abokaina da ke gidan gyaran hali, ina mika godiyarmu gare shi, kuma mun ɗau alkawarin ba za mu ba shi kunya ba, za mu kasance 'yan ƙasa na gari yayin da muka koma cikin al'umma. A lokuta da dama a Najeriya dai, hukumomin gidan gyaran hali da sauran masu fafutuka sun sha nuna damuwa akan karuwar masu zaman jiran shari'a a gidajen gidan gyaran halin, lamarin da ke haifar da cunkoso. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To a Kadunan inda Yusuf ɗin yake yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda wasu 'yan majalisar dattawan Najeriya ke adawa da wani ƙoƙari na kafa hukumar kula da yankin kudu maso gabashin Najeriya. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukunna, inda yanzu haka sama da mutane 15 suka rasa rayukansu ta dalilin ambaliyar ruwa. Wasu kuma da dama suka samu raunuka tare da raba ƙarin wasu mutanen da matsugunansu, in ji ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai da yaƙi da aukuwar bala'o'i ta ƙasar. Tuni gwamnati ta ce ta ɗauki matakan da suka dace domin kare jama'a da kuma rage musu raɗaɗin matsalolin na ambaliya. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Ma'aikatar kula da ayyukan jin kai da yaƙi da afkuwar bala'o'i ta ƙasa ce ta fitar da rahoton na mako-mako na ɓarnar da ambaliyar ruwan sama ta haddasa a damanar bana. Rahoton ya nuna cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon ruwan na sama da aka yi ta shatatawa kamar da bakin ƙwarya a faɗin ƙasar ta Nijar tun daga farkon damana kawo yanzu sun kai 17, yayin da wasu 23 kuma suka jikkata. Mutanen da suka rasu mafi akasarinsu sun rasa rayukansu ta dalilin rugujewar gidajensu waɗanda na laka ne. Wasun kuma ruwa ne suka yi awon gaba da su suka nutse. A dunkule, in ji hukumar ta DGPC, ƙananan hukumomi 23 a cikin gundumomi 15 ne abin ya shafa. Yankin Maraɗi da ke kudancin ƙasar ne aka fi samun asarar rayuka tare da mutuwar mutane 13, yayin da Zandar da ke gabacin ƙasa da Tawa arewa ta tsakiya kowannensu ya samu mutuwar mutane biyu-biyu. A cewar daraktan hukumar ta DGPC, Manjo Kanar Bako Abubakar, an kuma asarar dabbobi 325. A shekarar ta gabata an kiyasta adadin waɗanda suka rasa rayukansu ta dalilin ambaliyar ruwan sama mutum 196, wasu mutanen 400,000 ne lamarin ya shafa na iyalai 40,746 tare da mutuwar dabbobi 700 da kuma lalacewa azuzuwa 89, wasu rumbuna 235 suka bar ruwa. Shaguna 16, tan 14.5 na abinci da ekokin noma 914.95 suka lalace. Akan haka ne hukumomin jamhuriyar Nijar suka yi gargaɗi ga jama'a kan a gaggauta ɗaukar matakan hana ambaliya a birane da ƙauyuka, musamman bayan da hasashen yanayi ya nuna da cewa damunar bana na tafi da ruwan sama mai yawa a yankin Sahel.
To a gaida Cimaila Sufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To daga batun ambaliya sai kuma na abin da ya shafi kare haƙƙi, inda yau ce ranar da ake wato yau ce ranar yaƙi da tilastawa yara aikin ƙarfi ta duniya. Ana gudanar da bikin ranar ne duk 12 ga watan Yuni, kuma bikin na bana zai mayar da hankali ne akan cika shekara 25 da amincewa da yarjejeniyoyin yaƙi da matsalar a duniya. Nahiyar Afirka ce akan gaba da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yara suka fi aikin wahala, kuma ƙasashen Habasha da Burkina Faso da Chadi da Kamaru da Togo su ne akan gaba. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, Afirka ke kan gaba wajen yawan alƙaluman yara da ake bautarwa ko tilastawa aikin ƙarfi, inda kashi 1 cikin 5 na yawan yaran nahiyar ke cikin wannan barazana. Adadin irin waɗannan yara da ake bautarwa ya kai miliyan 72. Yankin Asiya da Pacific su ne a mataki na biyu wajen bautar da yara, inda alƙaluma suka nuna akwai yara miliyan 62 da ke cikin wannan yanayi na bautarwa.
Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akasarin ƙasashen da har yanzu suke sa yara aikin ƙarfi an fi samun su a Afirka ko kuma kudancin Amurka. Ƙasashe 47 da suka hada da Habasha, Kamaru, Chadi, Togo, Madagascar, Zambia, Nepal, Uzbekistan, Sudan, Mongolia, Afghanistan, Mali da Cambodia har yanzu ana fama da wannan matsala ta bautar da yara. Kashi 1 cikin 10 na irin waɗannan yara da ake bautarwa sun fito ne daga ƙasashen Afirka da Asiya da yankin Pacific. Sauran adadin kuma ya kasaftu ne a tsakanin ƙasashen Amurka mai yara miliyan 11, sai Turai da ƙasashen tsakiyar Asiya da ake da yara miliyan 6, sai kuma yankin Larabawa da adadin yaran da ake bautarwa ya kai miliyan 1. Ƙasar da ta fi yawan yaran da ake bautarwa ita ce Habasha, sai dai kashi 45 cikin 100 na waɗanda ake bautarwa yara maza ne, sai mata da ke mataki na 51 zuwa 39. Kana Burkina Faso ke mataki na biyu a jerin waɗannan ƙasashe. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da hankoron cimma muradanta na kawo ƙarshen wannan matsala, ƙasashen duniya sun yi alkawarin kawar da bautar da ƙananan yara a kowane yanki na wannan duniya kafin shekara ta 2025. Ranar yaƙi da bautar da ƙananan yara ta duniya a bana dai ta mayar da hankali wajen jaddada buƙatar aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma a Durban a shekara ta 2022 na gaggauta kawo ƙarshen wannan ɗabi'a ko al'ada da ke ta gayyara rayuwar ƙananan yara a duniya.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoto da ta haɗa mana. To can kuwa a jihar Kaduna, Najeriya, 'yan bindiga ne ke ci gaba da take haƙƙin mutanen, inda mazauna ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna wato ke kokawa akan abin da suka ce 'yan bindiga na ci gaba da yi musu na ɗora musu haraji mai tsanani kafin su bar aiki, wato kafin su bar su su yi aiki a gonakinsu. Baya ga haka, al'ummar garuruwan Ƙaya da Fatika da sauran makwabtansu sun ce maharan kan tarwatsa ƙauyuka da dama, inda kuma suke tilasta wa mutane gudun hijira. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mutanen ƙauyen Kaya da kewaye a ƙarƙashin wata ƙungiyar cigaban al'ummar Kaya sun gudanar da zanga-zangar ne tare da rubutawa shugaban ƙaramar hukumar mulkin Giwa wasiƙa, inda a ciki suka bayyana irin ƙalubalen da sha'anin noma ya shiga a yankin. Mazauna ƙauyen sun ce 'yan bindigar sun gindaya musu sharuɗan dole sai sun biya su wasu kuɗi tamka da haraji kafin su samu damar zuwa gona. Wannan wani ɗan asalin yankin ne daga ƙaramar hukumar mulki ta Giwa, ya kuma ce ƙungiyar ta rubuta wasiƙar ne domin nanata abin da aka daɗe ana fuskanta.
Kusan kowane lokaci a cikin halin da ƙungiyoyi suke ciki kenan. Wata kiran shugabanni na gwamnati su sa hannu a ciki domin a samu sauƙin wannan kashe-kashen rayu fama da shi kullum a yankin ƙaramar hukumar Giwa. Ko satin da ya gabata a yankin Idasu kai kenan. Kuma a satin an kashe mutane kusan kullum sai ka samu labarin ko a tsinci gawa kuma a ce an kashe wani a yankin.
To yanzu kamar an ce su waɗannan 'yan bindiga sun ɗorawa mazauna yankunan ƙaramar hukumar mulki ta Giwa kamar haraji, ya gaskiyar wannan magana?
Wannan magana gaskiya ne, akwai yankunan da aka ɗora masa haraji sai sun biya. Akwai yankunan kuma da noman ne ma ba zai yi ba kwata-kwata, imma sun hana, imma ana tsoron su, imma ana tsoron aje a shuka daga baya kuma fitina ta biyo baya.
Ƙungiyar ta ƙara da cewa 'yan bindigar kan fito da salo iri-iri da ya haɗa da ƙona amfanin gonar da aka noma a lokacin kaka da ɗora kuɗi akan manoma da sauransu. Wani mazauni ƙauyen na Ƙaya da ya nemi a saka sunansa ya ce akwai magaruruwa da 'yan bindigar suka tayar sakamakon kasa biyan harajin da suka ɗora musu.
Har yanzu ma yanzu akwai garuruka sun kai garuruka bakwai da kawai gudun hijira. Kuma in sun je noma ne da kasan ana bin awaki haka ake bin tara-tara. Mu dai sojoji da aka kawo Fatika to suna bakin ƙoƙarin su, to aikin ya mafi yawa ne.
Kan wannan batu na tuntubi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan, wanda ya tabbatar min da labarin.
Alal hakikanin gaskiya a muna iya cewa right nasu ne na su korafi, su gabatar ma da duniya abin da ke damun su ko kuma su faɗa abubuwan da ke faruwa a duka irin wannan yankuna. In ba a manta ba, a wannan yanki ne mutane a muka samu bayani cikin gaggawa cewa akwai mutanen wani wanda suka je suna noma a wayannan ɓata gari yan bindiga suka zo suka kai musu farmaki, wanda da samun labarin nan ke da wuya mutanen mu suka garzaya suka ceto wa'annan mutane, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama mutum ɗaya har muka samu bindigar. Muna nan muna bakin iyayenmu Kuma wannan abu da yake faruwa, ni na tabbata cewa akwai operation da yake ana yi, sannan kuma muna haɗin kai da 'yan sa kai waɗanda suke wannan yanki domin mu tabbatar da cewa mutane sun yi noma.
Matsalolin hare-haren 'yan bindiga dai sai karuwa suke a da arewa maso yamma a jihohin da suka hada da Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma Kaduna, inda mahara ke kashe jama'a da dama da satar mutane domin neman kuɗin fansa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta ce yanzu ya rage wa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙudurin dokar samar da hukumar raya yankin kudu maso gabas. Jiya Talata ne Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin dokar bayan tsallake karatu na uku. A baya, shugaba Muhammadu Buhari ya ƙi amincewa da ƙudurin dokar ta samar da hukumar ta raya kudu maso gabas, kamar yadda aka samar da hukumar raya yankin arewa maso gabas. Sanata Muhammad Monguno, shugaban kwamitin harkokin shari'a da 'yancin ɗan adam na Majalisar Dattawan, ya yi wa Umaima Sani Abdulmumin ƙarin bayani.
Tunda aka kafa hukuma raya arewa maso gabas, wato North East Development Commission, duk sauran yankunan Najeriya su ma sun sashi suna neman irin wannan hukuma. To su 'yan majalisar dattawa na fannin raya kudu maso gabas su suka hada kansu suka kawo wannan batun jam'iyya dattijai. Suka kawo wannan wai suka ce tun lokacin yaƙin basasa tattalin arzikinsu ya koma baya, makarantunsu ya lalace da asibitocinsu da waye. Babban dalilin da ya sa suka kawo wannan batun a samu majalisa ta a kafa yankin raya kudu maso gabas din. Majalisa kuma sai yarda. A majalisar wakilai ma an yarda, a majalisar dattijai ma an yarda.
To kamar
Saura yanzu shugaban kasa zai sa hannu kuma zai sa hannu ba ba a sani ba.
Kamar ba za ta zama kamar an fifita wani yanki ba, tunda akwai ire-irensu a ƙasa kuma duk ba a amince da su ba?
Yanzu in ta ra'ayi ta gashin kaina ne, ban yarda a kafa wayannan hukumomi kowane fanni ba, ni ban yarda ba. Ai mu na arewa maso gabas babban dalilin da ya sa aka gwamnati ta kafa ma wannan ma'aikatan ai shi dalilin Boko Haram. Saboda Boko Haram ɗin nan sun bi sun lalata makarantunmu, wajen shan ruwanmu da gidajenmu da asibitocinmu duka. Boko Haram ya sun bi sun lalatar mana da wayannan abubuwan duka. Amma sai mu muka ga kuma sauran duk yankuna su ma sun bi a kafa musu wannan abun.
Babu mamakin kamar su ma sauran yankunan sun yunƙuro ne saboda suna ganin kamar gajiyar da na arewar ko yake samarwa, suke ganin su ma akwai buƙatar su ma a raya musu yankin su.
To ai mu kamar yadda na gaya miki, dalilin da ya sa mu aka kafa mana ma saboda na ɗaya duk cikin yankunan Najeriya mu ne wanda muke baya sosai wajen tattalin arziki ne, wajen makarantu ne, wajen asibitoci ne, me saboda a kasafin kuɗi kowane shekara za ki gani mu ne muke samu ɗan kankani in aka gani abubuwan da sauran yankuna suke samu.
Kamar yanzu ku da kuka amince a kafa wannan hukuma ta raya yankin kudu maso gabas, to idan kamar aka samu akasi shi shugaban ƙasa ki amincewa kamar yadda tsohon shugaba ya yi, me zai faru kenan?
In shugaban kasa ya ki amincewa, in za a samu kashi biyu cikin kashi uku na 'yan majalisa za ta zama doka. Amma in ba a samu haka ba za ta zama doka ba.
Sanata Muhammad Monguno, ɗan Majalisar Dattawan Najeriya, sai kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Tawagar Netherlands ta miƙa goron gayyata ga ɗan ƙwallon Chelsea Ian Maatsen domin buga Euro 2024. Zai mai gurbin ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong wanda ke jinya. Mai shekara 22 ya nuna gwani ne shi a wasannin aro da ya buga wa Borussia Dortmund. Har da karawa ƙarshe a Champions League da Real Madrid ta ci 2-0 ta lashe na 15 jimilla. Ita kuwa Poland ta sanar cewa Robert Lewandowski ba zai buga mata wasan farko ba a rukuni na huɗu da za ta kara da Netherlands a Euro 2024 sakamakon jinya da yake. Dan wasan Barcelona mai shekara 35 ya ci wa Poland ƙwallo 82 a wasa 150. Sauran da ke rukunin sun hada da Austria da Faransa. Matashin Manchester United Omari Forson zai koma buga Serie A ƙungiyar Monza da zarar kwantiragin ya kare a ƙarshen watan nan. Mai shekara 19 ya amince da kunshin kwantiragin da zai kare a ƙarshen 2028, wanda ya ki amincewa da ta da United ta masa ne ya ci gaba da zama a Old Trafford. Ya buga wasa bakwai a bana har da karawa da United ta yi da Manchester City da kuma Arsenal. Newcastle United ta kulle yarjejeniyar shekara 5 da mai tsaron Balo Kelly wanda yarjejeniyar sai kare a Bournemouth.
Mai shekara 25 ya koma Bournemouth a 2019 lokacin da Eddie Howe ke horar da ƙungiyar. Ya buga Bournemouth wasa 25 a kakar da aka kammala da cin ƙwallo a FA Cup a karawa da Swansea City.
To a gaida Muhammad Abdu, kuma zai dawo a shirinmu na hantsi. To masu sauraro, ƙarshen shirin namu na yanzu kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.